Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Ina? Sannu da zuwa. Sannu dai.
Yawa, sannun ku.
Yanzu kike tafe kenan?
Eh, yanzu nake tafe.
To, sannu da zuwa. Ina kwana? Ina gajiya? Ya hanya?
Lafiya ƙalau.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya su kawun?
Lafiya su lau.
To madal.
Ya manyan?
Lafiya kalau suke wallahi. Ai ni ina jin daɗin zuwan ki ina. In dai kika zo ɗin nan to za ki ga komai ya canza.
Ana samun zaman
Ana samun zaman lafiya.
A to alhamdulillah, ai haka ake so.
Wannan gaskiya.
Haka ake so.
Ka san za ta zo ne?
Eh, yanzu kika zo ne ko tun ɗazu?
Zuwa na kenan. Ban daɗe ba. Yanzu nan na shigo.
Allah sarki.
Wallahi kuwa.
Yanzu nan kaji ma ta zo gidan ma. Eh, yanzu ma ta zo kaji ma. To madalla. Ai ka san da yake mu ma nan muna karye ko kwana. Nan masallacin tsallake nan ladan malam matsalle muka tara ana sallah.
A ƙwarai kuwa.
Kin yi sallah ne?
A'a, ban yi sallah. Lokaci yayi ko?
Bai kwara ki alwala ki sallah.
To shi kenan.
Yau wato shine ai. Ai kwara ki sallah tunda in kuka zauna sai a kai magariba. Yawwa. Kin wanda yake in kuka zauna sai ku kai magariba.
A'a, sosai haka ne.
Wannan gaskiya ne.
Na gode.
Ina za ki je ne?
A'a, mota zan ɗauka na tafi.
Kama ba za ta
Eh.
Malam daushe, daushe, malam daushe.
Amma ce ta samu bi ta ban ɗaki. Ka tana wannan ka bi ta ka zage Bujen ka.
Zage buje na.
Je ka.
Shine kurin kawai na auka kenan.
Ka shiga mana. A samu dama.
Ai baka san kaga yanzu idan na auka ban ɗaki kaga duk tsiya za ta ce wannan sirikin ba na arziki ba ne. Shine kurin.
Ka gane lissafi.
Eh, na gano.
Tana fita ce ta ce a saka mata a sai kenan.
Zage buje na.
Ka ɗan ta mata shi a kai gaba ɗaya. Je ka.
Munafunci shi dodo ne, mai yi nasa wannan wawa ne. Munafikinka yana a jikinka.
Kula mata shi.
Bibiyarka yake yana tona ka gidan daushe. Ka ja girma kai fa uba ne, shi ko yaro na a gida ne, a gidan daushe, daushe, malam daushe, daushe, malam daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe. Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe. Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe. Gidan daushe menene yake
Me zan gani?
A gidan daushe rikici ne yake faruwa.
Me zan gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau ni na ga mutunci da cin zarafi. Ni na ga masifa da bala'i.
Ni kaina ne mamaki wallahi. Kai ni ban ma tashi ni ba. Na zage buje na kurin sai na ga tamfa. Wallahi ni ban ganki ba ma ni gaba ɗaya. Na gama shiga kurin sai da na zage buje na sai na ganki kuma kina wannan.
Ya ta fa kake aure fa. Ni fa surukarka ce fa.
Ba ni gaba ɗaya ma ban ganki ba.
Ya ta fa kake aure ko ka
Na riga na toba ba hai kin san fitsari yadda yake. Dan Allah ki haƙuri, na san da wannan. Na sani suka ta ke ke. Na sani.
Shiga ban ɗaki ka kama ka bi ni cikin ban ɗaki. Ya ta fa kake aure, wannan wani irin cin mutunci ne da cin zarafi. So kake ka keta min haddi na?
Kurin dai maganan nan a daina tona ta. Abin da ya faru ya riga ya faru.
To ni ba zan iya wannan tozarci da cin mutunci.
Shine na ce ki haƙuri dan Allah.
Ya ta fa kake aure, wannan wani irin cin mutunci ne da cin zarafi.
To me aka yi?
Ba zan iya.
Me aka yi?
Ina ba zan iya ba.
Ni zuciyata ma ba ta raya min wani abu ba.
Yayi. Yanzu kaga yanzu ko ba dan Allah bai kaga kin kun tarkace karan ku ko ku yi wani. Ai ina zage bujan nan. Ina zagewa. Ta ji kalankuwa.
Munafikinka yana a jikinka, bibiyarka yake yana tona ka, gidan daushe. Ka ja girma kai fa uba ne, shi ko yaro na a gida ne, a gidan daushe, daushe, malam daushe, daushe, malam daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Dawo daga nan yaki, kar ki kuskura ki huce. Idan kika fita tsakar gida wallahi kika tona. Dawo daga nan, dawo daga nan, dawo daga nan. Dawo daga nan. Kar ki fita, kar ki je waje, kar ki je waje. Kar ki zaki tere ne. Dawo daga nan, zaki nuna jibgar ki nake ko? Dawo.
Kai, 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 yaya, yaya, kake dukan mun ya kaman ka samu zaka.
Ki fito wato ki nuna a duniya ina jibgar ki.
Kaman ka samu zaka? Ka riƙa na kaɗa mata wannan mugun duka, yadda kake duka kaman ka samu zaka.
Me yasa bata tsaya a ɗaki na gama jibgar ta ɗaka ba?
Amma baka da mutunci wallahi. Yadda ka ci amana ta wallahi. Ke?
Tambaye ta kaji me.
Ne miki da ke kika ce sai shi. Dan kuma abinci mu tafi.
Wallahi kaɗan kika gani. Ke biki san ni ba.
Dan kuma abinci mu tafi. Amma ka ci amana ta wallahi. Ka ci amana ta, baka kyauta mun ba.
Kai baka san me tai mun ba.
Baka kyauta mun ba wallahi.
Yar mu na fa ta kwashe mun fa.
Hakan na baka ita? Eh, jibin da kai mai da yarinyar nan.
Yar mu fa ta yar mu, yar mu.
Wace ce yar mu?
Yar mu nake murzawa ta kwashe.
Gidan daushe.
Ki yake fito mana.
Ta kauda miki ta ƙarshe wallahi.
Gidan daushe.
A kawai kun mai da ni wani butatan ko? Kun ɗauke ni ban san me nake ba.
Gidan Gidan daushe.
Kai haƙuri, raina ne baki. Wallahi tallahi raina.
Gidan daushe.
Wallahi. Wallahi raina ne a ɓaci. Wallahi za ki gane waye. Wallahi raina ne a ɓaci.
Shige mu tafi, shige mu tafi mana.
Da kauɗa miki ƙaba yanzu nan wallahi. Eh to ai akwai tsohon bashi ba akwai tsohon bashi na kanta. Kanga! Kanga! Kanga!
Mu je mana.
Kaga! Kaga! Kangani! Kanga! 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 Ai ni gaba ta kai ni dama. Wannan shine hanyar kawai da zan samu in ji kare na babu babbaka. Saura wacce.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Yawwa, ina yanzu kaga bari in nemo lambar A'i yar kwalama. Yaya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To madalla.
Madalla.
Ba abin da zan ce sai dan ce na gode.
Wallahi tallahi.
An yi min duk abin da za a yi min an yi min.
Wallahi tallahi.
An gayyato min mutane, an zo an yi ƙoƙari.
An yi
Maroƙa ma na ga ku kuka sallame.
Wallahi mu muka sallame su. Ai kana ta kana ta kica kica.
Ai, ka san yanzu hankali na yayi ciki. Hankalin mai yankan kaba ya koma kan Tunda na ga yan ragowar tawagar matan da suka kawo sun fara fitowa.
Ya koma, na sani ƙwarai kuwa. Sun ɗan fara fita ko? Eh, ƙwarai kuwa.
Shine nake so na yi ƙoƙari na samu na kai.
Ai na ce maka ai ji da ƙarfi naka. Ji da ƙarfi ƙwarai kuwa. Ya bugo min waya.
Kai ji da ƙarfe mun komai.
Ya yi
Kaga wannan rumfa fa, wannan guri da aka yi ta dambarwawa da masu kiɗan ganye. Nan fa duk tawaga ci da ƙarfi.
Ai nan wannan yariyar jiri ya kada ita ai. Allah, ashe aljanu ne da ita.
Wallahi da ita.
Wallahi.
Kuma yanzu ita wannan ya kaga ƴan kawo amarya sun fara fitowa.
Gashi nan kuwa.
Ka gansu da sun fara fitowa.
Ina da ce ma dan gwashalo.
Wannan lan kuruza ita ta kawo su.
A wancan Eh, ga ta can na ganta, ga ta suna
Lan kuruza na ita ta kawo su. Kaga wata can balbo ta ƙarshe. Ta ma duk tawagar mata ta kawo su.
Iko Allah.
Ka san da yake auren fa aure ne na gaske. Aure!
Dan gwashalo ma.
Eh, yanzu zan abin nan sai Allah ya tashe mu da.
Ai kaga tsaya, dan gwashalo mana.
Eh, kaga suna fitowa.
Yace wani dafa'i yake so ya baka saboda ka san shi ango in zai shiga ɗaki.
Wannan gaskiya.
Dole sai ya tsumu.
Ya je da addu'a. Eh, ayi addu'a, ayi alwala, ayi sallah.
Kware kuwa.
A gaida Allah madaukakin sarki.
Kware kuwa. Ka dafa kanta, ka yi addu'a sosai.
Haka ne.
In ka dafa ka riƙe kafafuwanta.
Ina zuwa, kaga suna fitowa yan kawo amarya.
dai
To shikenan.
Eh mana.
Sai da safe kenan ko?
Shago.
Shago naka. Ka banni zan tunkari shago.
A'a, shago naka na ce ma. Shi ma ai sai da ya mun waya.
To kuma shago mutumin da shi na fara tura wa
To ai akwai kaji guda 10 da yace zai kawo.
Dan gwashalo kenan.
Yawo, yace kakka shiga.
Eh, ya ce zai turo min da dan gwashalo.
dan Yawa, yace.
To amma kai me zai hana ni na shiga ciki?
A'a,
Idan ya kawo kajin sai ka zauna nan dan nan kan dakalin kwar gidana sai ka doka min ko?
A'a, ai kuwa.
Shikenan.
A'a, ka
Ba bori da sanyin jiki fa. Ka san amarya fa bai mata irin wannan.
Garaya.
Ye.
Kaka da wai da so nake in ma wayannan wannan motar nan, wannan abin nan, wannan mai garaya.
Sha'u mai garaya. Na gaya musu nace gindin waccan ɗorawa suka zo daga gaba.
Kar su je nan, ai kunami ne a gurin ai shi ne kaga ba su zauna a gun ba.
To kuma ina ni ina ango ni zan zo in baje musu ƙasar da za su yi garaya, ya kace min irin wannan.
To ai gaba ɗaya ni na so a ce.
Barin wannan.
Kaga tsaya ka ji.
Eh.
Shi ɗan gwashalo fa.
Dan gwashalo mai kaji.
Ƙwarai kuwa. Saboda akwai wata Ƙwarai kuwa.
Ya zo daga Daura kenan.
Daga ban wannan.
Kazar amarya ta sha kalwa.
Eh.
Duk yadda ka kai da zafin magana sai ka koma bebe.
Gaskiya.
Kana jefawa dai na. Na zuwa. Kaga. Ai zan je na wuce ko?
Ai saboda murnar bikin naka kaza tana dariya haka ya dinka ya yanka ta.
Eh, kazar London ce.
Ƙwarai ita.
Ka san da yake akwai kaji na London.
Eh.
Wanda shi kansa mai girma Galadima yake zai turo da su.
Sarki.
To kuma Sallau Arawa da muka yi magana da Sallau Arawa ya ce to Malam Daushe abu ɗaya zan ma.
Eh.
In dai maganar amarya ta tare, to zan turo maka da raguna irin na ƙasar Kamaru.
Eh. Yawwa.
Dan kai kiwo. Bari wannan.
Kar ka tafi. Saboda yanzu na wannan hanya kaga maciji ya wuce ta muna giftawa sai na gaishe. Maciji ta nan na ga ya silili muna magana nan da ƙwarai kuwa ya gifta ta nan ya.
Ya To bari kama.
Na so ka yi haƙuri mu bari nan kamar awa 2 ko 3 haka.
To kuma ya zan yi da amarya ta ina ango? Yanzu maciji sai kori ango. Yan ka za ta ba.
Eh?
Ya da lemukan masu sanyi. Masu sanyi. Ai zan je na. Ina zuwa. Ka gani na gane kai. Yawa ina zuwa dan ka.
Ai ya banni da wannan kanwa amaryan nan. Wannan yarinya karaman nan mara kunya nan take mutane fitsara. Kanwa su triple ɗin nan. Wani eh me kace?
Daushe.
Salamu alaikum. Kai! Alkura!
Mijin uwa shi ko uba ne.
Kai! Masha Allah.
Ka biyayya fatan ka gane. Aure shi babbar sunna ne. A yi shi wannan kuma lada ne.
Kaza wani lokaci in ka jira sai ka yaga leda.
Gidan daushe, wai shin menene yake faruwa? Daushe, malam daushe, daushe, malam daushe, daushe, malam.
Mariya. Kai! Amarya ba ta laifi. A duk abin da aka saba rana zai zo ƙarshe.
Kwabda mata kola. Wato kai! Waye shigo min da wannan katon? Amarya! Amarya! Waye wannan katon banza a cikin falo na? Amarya, fito, fito, fito! Wani katon banza na gani a falo na zo iya mun shari. Waye shigo min da wannan kungurmin katon nan gidan?
Shi ne yaron da na yi ma bayani.
To kuma yanzu wannan shine yaro? Sai ki ce mun kungurmin kato za ki zo zaman aure da wani kungurmin katon banza.
Kaga yanzu ka kukan da yake kaza zai ci.
In dai wannan kaza ce ba zai ci ba. Ba zai ci ba. Kwalelan kare da hantar kura. Kwalelan kare da hantar kura ba zai ci ba. Haka kurin. Yanzu tsakaninki da Allah amarya yanda ɗaya miki kaifin basira ki ɗauko min girkeken banza ki shigo min da shi nan gidan. Kaga da kukanka da kukan motar 'yan kwana-kwana a guri na uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
To wallahi zan koma. Ciki zan koma in dai ba za ka bashi kazan nan ya ci ba.
Kamar kaka za ki koma.
Kawai ka ɗauko kaza ka bashi sai in koma ciki in rufe ƙofa.
Amma kin san dai misali dai. Shikenan.
Don wannan in ba shi ba ni.
Na san da wannan. In bata ba kamar da mugun yawo.
Ba zai ci wannan ba, ba zai ci wannan ƙwararren ba kakkaci.
Wannan jiniyar taka da kake ta banza ce tunda baka da nama. Wallahi. Wallahi.
Zauna ka. Zauna ka ci, komai ka ci. Idan ya ci abin da ya rage in mun samu mu sa a bakin mu, in ba mu samu ba mu haƙura.
Wannan gaskiya ne.
Eh, ci.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Yanzu kai.
Ka haɗa duka ka shanye su.
Shanye wannan kayan kayan zaki.
Shanye Ɗayan su sai ya cinye. Abin da ya ragowa in mun samu mu sa a bakin mu, in ba mu samu ba haka za mu haƙura.
Shikenan.
Eh.
Kuma dai tsakani da Allah zaƙin kazan nan za a ci an tattare min kazan nan an jibga wani.
Ai ka ci rabanka, ai ban ma san ka shigo ba ne. Sa'a ka ci, bai fito da wuri ba.
Allah ne ka min kaifin basira. In tsaya rage mata ƙarfi da tuni wannan ɗan gangamin za a tura gaba ɗaya.
Gidan daushe.
A duniya ina son kaza. Kai. Duniya kenan.
Maza autan mama, zauna ka ci. Bari ma in zauna a kusa da kai.
Amarya ce da. Ka ci a hankali tunda baka saba ba.
Maza ka cinye kaza ka rage.
Kai. Amarya, maganar kaza na da ya ci kaza. Amma dai ba nan zai kwana ba.
To ashe ni ma ba zan kwana anan ba. In dai har ba zai kwana anan ba, to me amfanin yi ma jawabi tun baya?
Ke na auro ko ka ɗan gangami na auro?
Dukan mu ka auro.
Wannan abin da nake ganin zai yiwu nan ƙasa kan layin kika karya kafana. Akwai ɗaki na masu gadin irin sabis ɗin nan. To na nemi alfarma za su bashi ke kwana.
Ashe za mu je mu haɗu mu uku daga ni har masu gadin da shi mu kwana. Kafa ta kafar shi ba ma rabuwa.
Kai.
Ma maza.
Yanzu kina ganin wannan mabocin cin gwaza makani ne. Gwaza makani wannan ya samu.
Eh, yau kuma ya samu kaza.
Wannan gaskiya ne. Nan ya gamin wajen kan. Allah ya isa na.
Sai ka
Ya gamin wajen kan.
Ya ƙara ka hannu maki hannun.
Ko in samo ma kofi. In samo ma kofi? Ko in samo ma ludayi? Da ya ce isi in gane mahaukaci ne. In samo ma ludayi?
Ko kai ne babban mahaukaci, kaka ƙara cewa ɗana mahaukaci, ka kiyaye ni.
To yanzu ban yi wasa da ɗana ba da wa zan yi? Ai ɗana ne dole in yi wasa da shi.
Amma kaka ƙara ce mai mahaukaci.
Ko in samo maka ludayi?
Yawwa.
Ko in samo maka kofi?
Kai tsawa kake mai fa.
Kai!
Dama ba wani abu ne ya sa na zo ba, saboda yadda wannan bawan Allah Daushe ya ci mutunci. Ya ci mutuncin mahaifiyarki. Ya tana ta shiga banɗaki ya bi ta cikin banɗaki don rashin mutunci. Bai san darajar ku ba. To shine na tsaya ne ɗan nazari na ce to gwara in zo in same ki mu yi magana da ke mu samu mu fahimci juna. Na samu ni in aure ki. A ce kamar mahaifiyarki tana ban ɗaki ya shiga ya ce zai zuge wando saboda Allah saboda abin nan. Ka.
Abin duniya baya buya.
To, Wallahi mun ji labarin wallahi.
Ikon Allah.
Wallahi. To, kin gani? Shi ne dama na zo na ce gwari in zo mu tattauna da ke in samu ni mu samu mu fahimci juna ni na aure ki. Ai wannan abu ne mai sauƙi.
Ni fa ba shi ya ce in tafi ba.
Waye ce ki tafi?
Bai kore ni ba tun da ya leƙa mahaifiyata a banɗaki. Ta ce ba za ta ɗauki wannan iskancin ba, ta ce sai na tafi.
Ba na ji ba dai, ba wai da ya shiga ban ɗaki ya ga mahaifiyarki a ciki ba. To ni in ni na shiga ciki wallahi tana tsugune wallahi ruba ido na zan. To ai wannan rahin mutunci ne, amma ki ga idansa a buɗe ya shiga ciki saboda rahin mutunci.
An kuma.
Me? A misali ma nake miki wai a ce. Kin gani? Babban littafi safi na 6 in kika duba Kitabul Ma'aruni za ki gani in mutum ka saki matarka ta tafi kamar ka sake ta ne.
Ikon Allah, wana littafi ne kuma kitabul menene
Kitabul Ma'aruni? Na ce miki Kitabul Ma'aruni shafi na 6. Isra ta 8 in kika duba za ki ga in dai mutum ya ce da matarsa tafi to kamar ya sake ta ne, ba aure a tsakaninsu.
Allah sarki, rawahul waye kuma.
Kin gani?
Gaskiya ni yanzu ko da zan karɓi wata soyayya sai mijina ya ce ya sake ni tukuna na yi idda tunda ba aure akan aure ai.
To shikenan. Ai wannan abu ne mai sauƙi. Aure kan aure. Yan misali tun da ya ce ki tafi aikin tafi. Kin gani?
Ni fa gaskiya abin da isa dama na zauna da shi saboda ‘ya'yana kuma bai sake ni ba. Ina da ‘ya'ya fa.
Magana ‘ya'ya da kike faɗe, ki rabu da shi ‘ya'yan me ki ƙyale masa, ki zo mu yi auren mu mu ƙyanƙyashe wasu.
‘Ya'yan? A kyankyashe sai ka ce wasu kaji?
A wani kaji? Wallahi ki zo mu yi aure mu ƙyanƙyashe wasu shikenan fa. Haba ma ai kai wallahi ne ki ɗauke ya lokacin da kalli musu ki taure jikin jani kawai gaba ɗaya da kika sa in riƙe ki, amma yanzu abin da nake so da ke kawai shikenan.
Ni dai gaskiya ba wata soyayya da zan amshe shi da aure na a kaina. In ka ga na yi abin sai dai in mijina ya sake ni, to in ya sake ni ba yanda zan yi.
Na fahimci cewa ba za ki gane abin da nake nufi. Eh, amma kuma wallahi za ki sha wulakanci a gunsa. Allah wallahi saboda irin mugun nufi da yake a kanku, wallahi mugun nufi da yake a kanku, wannan mutumin ba mutumin arziki ba ne wallahi. Ki shawara abin da kika kudurce a zuciyarki, eh shikenan kawai ba matsala. Eh.
Ya sai na yi tunani.
Shawara ki abin nan. Allah sa dai ba za ki da mugaye ba. Ba matsala ki ga gida. Amma da kin daka ta tawa da mun yi auren nan mun kyankyashe wasu ƴaƴan.
Lallai alu aure ya yi daɗi. Garba jikan Garba habu na habu. In kiyama ta zo. Yi shiru ango, zauna. Zauna ango. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zauna mana. Daushe. Daushe. Me ya faru? Amarya ce ta mutu ko kuwa? To kai banda abanka ango, maimakon a ganka kana dariya kana washe baki sai kuma mu ganka rinta batan ta kuka.
Kuma ba shirye baki ba kama take ban ta kama kukan zai kukan zai.
To ai kukan ka zo da shi. Kai
Kwanan goyo fa ne fa. Kwana ne fa da goyo fa a gidan fa.
To banda abanka Daushe, me dan kai goyo ba me ya ka goya ba? Wani abu ne dan ka goya ta? Ka tallata shi ka.
Kwana ne fa da goyo kamar masara fa a gidan Ina yaron da tace za ta zo da shi?
To ai shi ne.
Ai ba jariri ba ne. Yaro ne madakin ƙato. Wallahi duk girman injin nika sai yaron nan yayi gammo ya ɗauka. Ya kusa binka.
Shi yaron?
Shi ta goya min.
Kamar ya ta goya a bayan ka kwa
Ta goya min shi. Bai ya hana ta bacci.
Eh, a ƙwarai. To kai renansa kenan. Kai kamar yaya ni ba ban gane harkar nan. Ka zo ka ni ka dame ni da kuka?
Raina ne ya ɓaci.
Haka ake yi?
Kaina ne ya ɓaci idan ban yi wannan kukan ba, wato ni na sa abin da
Wai kai, kana nufin da ka goya yi ba zai kai shi rumfa ba?
Wace rumfar? Na tsakar gidan fa inda ta goya min shi ba. Zani fa bai sai ɗauki wannan ba. Igiyar shanya muka kunci yadda ka san za mu goye damin rake haka ta goya min shi. Kwana ne da goyon wannan katon banza a tsakar gida.
Shi yaron.
Shi ƙato dai.
Ai yaro ne dai, ba haka tace ba.
Ƙato dai, ƙato.
A ƙwarai kai ka.
Kwana ne ina zagaye tsakar gida da shi. Yaro ƙato ne madakin ƙato.
Ita tana ina?
Tana ɗaka tana bacci.
A an haɗu da aiki.
Yawwa, saboda haka ni na san irin kwanan da na yi. Yawwa, ni na san irin abubuwan da na yi. Amma kar mu ƙara haɗuwa da kai kai mun irin wannan abubuwan. Kar mu ƙara haɗuwa ka ce min ango. Yawwa, ka bar ni kawai.
Wai kai kana nufin ba ai komai ba duka duka daren nan hawaye gari sai goyo?
Ye?
Eh.
To yanzu kai ban da bulkumi ne kai, ya zan iya komai da goyo? Budiddigi ne ni? Ya zan iya komai da goyo? Nan da goyo budiddigi ne ni zaka ce na yi wani komai da goyo?
To ɗaya. Yanzu me kake ganin za a yi?
Yanzu ka ban shawara.
Yanzu shawarar da zan baka ita ce guda ɗaya mafi sauƙi mafi masala.
Eh. To. Na gode.
Ka yi haƙuri. In an ci moriyar ganga wata ran za a yi da koranta. Ka ci gaba da haƙuri.
Wannan gaskiya. In ci gaba da goyon kwauren ƙatan.
Ƙwarai kwa, ya za a yi wata.
Kai ban abin da ban gane ba.
To.
Ka ce in yi haƙuri, in yi haƙuri da me? In yi haƙuri da shiga ɗaka ko in yi haƙuri da goyon ƙato?
Ai daushe.
Na'am.
Duk abun nan guda biyu sai kai haƙuri da su. Dole ka ci gaba da wata ran kai haƙuri za ka ci moriyar ganga ka yi da koren wata ran.
Da shiga ɗakan.
Ƙwarai kwa, ai abin da ya zo a haka.
Yanzu kai kana ganin ango zai yi haƙurin shiga ɗaka?
Wata ran sai labari.
Wannan gaskiya ne.
Ko kuwa?
To, Allah ya mai da komai sauƙi.
Amin. Ɗaya mana kai da Allah ne magana kana. Wani ya ka? Kai! Allah kai ana shawara kana ta wani uban kuka sai ka ce wani.
Yanzu man da wulakanci da goyo zan yi wani abu. Man da ɗan iska ne kai.
Kai ya kake gani za a yi?
Kunkuru ne ni zan yi wani abu da goyo?
Ya za a yi?
Dala gurin kan da akwai ɗan wani abu siya min algaragis.
Ba ta baka abinci ba?
Kai na tsaya ma ka yi abinci.
To kai shikenan ka tashi ba komai ba wancan labarin ba wannan?
Dala mai ka jakara ka siya min gura.